Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yau a Laraba, rana ta farko da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye ya suke da kuma auna su a ma'aunin wato ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda muke yau 14 daidai ga watan Safar na wannan shekara ta hijiriya 1440 da na'am 1443, wanda ta yi daidai da 22 daidai ga watan tara na shekarar miladiya 2021. Idan ba ‘yan uwa ba su manta ba, mun yi bayanin yadda sufaye suke daraja kaburbura da bauta musu da musu ɗawafi da roƙon waɗanda suke kwance a ciki, waliyai da shehunai, da kuma yadda suke neman amfani daga gare su da neman kariya daga sharri, shine jalabi da dafa'i. To yanzu muna son mu auna matsayin kaburbura da manufan ziyartansu a shar'ance, shine muka ɗauko tun a makon da ya wuce. Yau za mu ci gaba da izinin Allah. Bayani na biyu shine inna sahibal qabri, ko duk wanda kaga yana kwance a kabari, qad intaqala ila dari hisabihi, wato ya koma gidan yi masa hisabi ne kawai. Mutum daga kabari ake fara masa hisabi, daga kabari yake fara ganin makomansa, yake fara ganin kurensa idan wanda ya rayu akan saba wa Allah ne. Daga kabari yake fara ɗanɗanan ni'imar abinda Allah ya tanada masa aljanna in wanda ya yi sa'an shiga kabari ne. Yanzu na kabari ya shagaltu da kansa ne kawai, ya shagaltu da kansa ne, me mafita kawai. Ya fara ganin sakamakon, yana fara ganin sakamakon abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri tun a kabari. Yanzu ya shagaltu da kansa ne, ya za a iya kwaci kansa ne, ba wai ya za a yi amfane ka ba. Ina fata an gane. Walau kana ta'ian fa innahu al-yawma yalumu nafsahu. Yace walau kana ta'ian, ko da mutum shi mai biyayya ne ga Allah, in dai ya shiga kabari to ya shiga ne wajen da za a fara masa hisabi, zai fara ba da account sakamakon abin da ya aikata a rayuwar shi ta duniya. Fa innahu al-yawma yalumu nafsahu haythu lam yazdad fi ta'ati rabbih. Idan mutum ya shiga kabari to daga nan yake fara zargin kansa idan ya ga ba abin da ya ƙaru da shi na yi wa Allah ɗa'a. Walau kana asiyan, idan kuma mai saɓon Allah ne, fa innahu fi amassil hajati ila hasanatin tamhu anhu sayyi'atan. Idan wanda ya shiga kabari mai saɓon Allah ne, to babu wanda ya kai shi buƙatuwa a duniyan nan akan wa zai ba shi gudunmawa aikin ƙwarai guda ɗaya ma kawai, saboda ya ƙara akan abin da ya tarar. To wanda ya shagaltu da kansa, shi ma nema yake wa zai taimaka masa ya zo ya masa ko wata ‘yar sadaqatul jariya, Ko wani aikin alkhairi da sunansa wanda zai ɗora a kan abin da ya tarar na naƙasa na tawayan lada da ya gani a kabarin shi, da zai samu yana so. Kai da na kabarin ma idan ya shiga yana mai saɓon Allah, zai burin ila ma da Allah ya leƙo da shi duniyan nan na minti 2 kai ya ce subhanallah walhamdulillah ya koma, ya san dai Allah zai ba shi lada goma goma. So mutumin da ya shagaltu da kanshi, shi ma nema yake yi ido a rufe abinda zai ƙara wa kansa don ya tsira, shine za ka zo kai kana kuka a kabarinsa wai ya taimake ka. Da shi da kai da kaje ziyartan kabarinsa, da shi da yake kwancen, dawa ya fi tsananin buƙata? Kai kana da chance. Duk wanda yake raye yana da chance, zai iya yin aikin Allah ya ɗaga masa, yana numfashi. Amma wannan da ya shiga kabari fa komai nashi ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. In ɗan adam ya mutu komai nashi ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku ne kawai. Shine mutumin da ya bar ilimi a rayuwarsa ana amfana da shi bayan mutuwan shi. Yanzu mu ga kullum yau ana sauraron karatuttukan su Abubakar Gumi kama ana tare da shi, karatuttukan su Malam Ja'afar kama ana tare da shi, karatuttukan Malam Albani na Zaria kama ana tare da su. Sai kaga ka karu da wata fatawa ma a yanzu in ka saurare su, sai kaga ka ta dalilin su ka karu da wata fatawa kana aiwatar da ita. To wannan mutum yana samun lada da commission, wannan shine kawai wanda ladan shi ke gudana. Sai me? Sai kuma wanda ya mutu ya bar salihin ɗa, nagartaccen ɗa da ya tarbiyyantar da shi akan addini, wanda yake tunawa da shi ma yana masa addu'a. Ɗan da yake tunawa da kai yana maka addu'a. Sai na uku shine mutumin da ya yi menene? A sadaqatul jariya, ya wata sadaka mai gudana, ya tona rijiyoyi har yau ana shan ruwansu misali, ya gina makarantu har yau ana amfana da su, ya gina masallatai har yau ana sallah a cikinsu, ya gina me wurare daban-daban na alheri, ya dasa bishiyoyi ana cin 'ya'yan itacen. To shine kawai yake gudana ga mutum, yake ganin ladan shi yana riskan shi a kabari. In mutum bai yi ɗayan waɗannan abubuwan ba, to gaskiya ba abun da yake zuwa masa kabari sai dai abun da da ya yi can kuma ya yanke shi kenan. Shi yasa sahabai ba wanda yake mutuwa sai ya bar wani abu a bayansa waƙafi, ya ce wannan abun na bar shi waƙafi lillahi wa rasulihi, ana amfani da shi, lada yana riskan mutum. Idan ya ritaya a rayuwar duniya akwai abun da yake riskan shi ko? Mutum ai yana ritaya a aikin gwamnati, amma ɗan pension nan ka duba ɗan kaɗan ne fa, amma mutum yana jin ya zaƙu wata ya mutu. Nawa ake samu a pension? Ina jin kamar nan ne ma aka gyara ya kai 30 nan jihar, in ban yi kuskuren fahimtan al'amarin ba, amma kamar na san 'yan fensho haka suke ɗauka 30,000. Da nawa? Naira 5,000 ka ji mutum ya mutu a layin karɓan fensho. To ka duba wataƙila lokacin da ya ritayan nan fa yana karɓan wajen 100,000 da wani abu. Amma da yake yanzu ya yanke daga aikin gwamnatin kwata-kwata, komai ya tsaya. To ku duba ɗan 5,000 ɗin nan yadda yake ganin darajansu, 10,000 da suke shigo masa yadda yake ganin darajansu. To shi yasa mutum kada ya mutu ya yi ma kanshi wani abu ya ce na bar wannan abun waƙafi ga addinin musulunci lillahi wa rasulihi. Karkare na ko aji guda ɗaya a ƙauyenku ka gina wa mutanen ƙauyenku da bulo na ƙasa. Ka san bulo na ƙasa dai tonawa ake yi, tona ƙasa za a yi, a yanka bulo, a yanka bulo. Ka yi wa ƙauyenku ko da aji huɗu ne ana islamiyya, ko da aji huɗu ne ana islamiyya. Kada ka yadda ka bar mutanenku haka. To Allah Maɗaukakin sarki zai wa rayuwarka albarka. Duk yaron da ya iya alifun ba'un a nan, ko ya iya fatiha zuwa alamtara kaifa, Ya samu na sallah ya iya a nan continuously fa, duk lokacin da ya karanta Ƙur'ani nan kana da lada, kana da lada. To kar mutum ya zauna haka ya yi wa lahiran shi rowa, ya mutu kuma ya bar shi a nan duniya. Ina fata an gane ko? To wannan shine kawai abin da zai amfani mutum a kabarinsa. Mutum yana fama da kanshi a kabari, baka san abin da ya tarar ba, baka san abin da ya tarar ba, ka riƙa zuwa kana roƙon shi, ka bar Allah kana roƙon shi, shi yana fama da kanshi ma a lokacin. In banda toshewan basira irin na ɗan adam, toshewan basira irin na ɗan adam. Mutum ya daɗe da mutuwa kawai kabarin shi ya rubta, kai ka je a nuna maka, kai ta roƙon shi har da kuka ya maka. Kullum kana zuwa baka taɓa jin ya amsa maka ba, bai taɓa motsi ba, amma mutum ya nace. Awoyin da mutum zai ɓata a kabarin waliyan nan da kabarin shehunan nan, wai yana neman alfarma, yana neman albarka, wallahi da ya zo ya ba wa kanshi minti 20 yana nafilfilu, minti 20 yana nafila, ya gaya wa Allah bukatansa, ya yi tasbihi, ya yi istighfari, ya tafi, to ya fi masa. Amma jikin kabarin nan wani ya ɓata awa 2, ya ɓata awa 2. Ka bar wancan awa 2n, ɗebo minti 10 kawai ka zo ka yi raka'a 2 ka gaya wa Allah bukatunka, ka gani. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan mutum ya shiga kabari, dama mai shigan kabari ɗayan biyu ne ai, ko mai ɗa'a wa Allah, mai biyayya ga Allah wanda ya sa'an shiga kabari, ko kuma mai saɓa wa Allah, mai aikata zunubai, shine wanda bai yi sa'an kabarin shi ba, shiga kabari. To in mai saɓa wa Allah ne, yana neman wa zai ba shi gudunmawa na kyawawan ayyuka ya samu ya ɗora da abin da ya tarar, ko kuma yana neman ya za a yi Allah ya tunkuɗe masa azaban kabari da ya tarar. Shi ma fama da kanshi yake yi. Wal mashgulu la yushgal, wanda ya shagaltu wani bai zuwa ya shagaltar da kai. Ka shagaltu wani ya zo ya ce zai shagaltar da kai? A'a. Wa min huna shara'a al-islamu ziyaratal qubur, shine sirrin da ya sa musulunci ya umurce mu mu riƙa ziyartan kaburbura. Mu riƙa ziyartan kaburbura. Wataƙila akwai wani wanda ya taƙaita, mu je mu yi ta mai addu'a, mu yi ta mai addu'a, mu roƙi Allah ya masa afuwa da luɗufi, ya yafe masa, ya masa rangwame, ya sauƙaƙa masa. Shi yasa aka ce mu je kaburburan. Mu ne masu taimakon wanda suke kwance a kaburbura. Mu ne muke zuwa mu ziyarce su don mu amfane su. Mu ne muke zuwa mu ziyarce su don mu neman musu rangwame da rahamar Allah. Ba wai mu mu je su taimake mu mu dawo ba. Su taimake mu da me? Su taimake mu da me? Mutum daga lokacin da yake jinya kai kake taimakonsa. Ko? Sai an he ka ɗaga, sai ka kwantar, sai ka juya, sai nan wani zai bayan gida a wanke mai, nan wani zai fitsari a wanke mai, wani sai ka je ka mai wanka, bai iya yin komai har Allah ya karɓi rayuwarsa. Idan kuma ka ga alamun bawan Allah nan rai zai yi halinsa, ka kwantar da shi, ka fuskantar da shi ina? Alƙibla. Kuma ka riƙa faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la don ya me? Don ya cafe. So wa yake amfanan wani? Kai kake amfanan shi. Sannan idan Allah ya karɓi ran, a yi maza, kurayayyun ku za ku cire mai kaya ku mai wanka. Ku za ku samo likkafani ku yayyanka shi, ku keketa shi, ku naɗe shi a ciki. Ku za ku nemo turaren da za a fesa mai. Sannan ku ne za ku ɗaga shi ku sa shi a kan makara. Sannan ku cicciɓa ku sa cikin mota. Sannan a tuƙa motan, waɗannan suna nan gefen, waɗannan suna nan gefe. Sannan a kawo shi a mai sallan jana'iza.
A sallan jana'izan kowa kabbaran farko zai karanta Fatiha, kabbara na biyu yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kabbara ta uku ya ce Allahumma gafir lahu warhamhu, Allah ka gafarta musu, ka ji kanshi, ka yi mai. Duk wa yake amfanan wani a wannan lokacin? Na'am? Eh? Rayayyun ne, mu rayayyun mu muke amfanan su, mu muke taimaka musu, ko ba haka ba? Ya iya tona wa kanshi kabari? Suwa suke tona mai? Rayayyun. A tona kabari a ɗauke shi a sa a rufe, tun jinyan shi har mutuwan shi har a binne shi, kai kake taimaka masa. Ta ya za a yi ƙwaƙwalwanka ta toshe kuma ka yi yuton ka je kabarin wai ya taimaka maka shi ma? A'a, abun mamaki don girman Allah, abun mamaki, abun mamaki. He ka roƙe shi kuɗi bayan ya mutu wanda baka taɓa roƙon shi yana raye ba, baka taɓa roƙon shi yana raye ba. Wataƙila in ka zo ma ya ce ka yi haƙuri ban da ko sisi, ni ma haka na wayi gari. Amma baka yadda wai bai da ko sisi in ya mutu ba, baka yadda in ka je kabarin shi ba kuɗi ba. Abun mamaki. To Allah Ubangiji dai ya tsare mu da irin wannan toshewar basira da ɓacewa na hankali. Ina fata an gane ko? To kun ji sirrin da ya sa Allah ya ce, Allah ya shar'anta mana mu riƙa ziyartar makabarta don mu neman ma ‘yan uwanmu gafara, mu musu addu'a Allah sauƙaƙa musu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na sha maimaita hadisin, ya fito yana tafiya da sahabai a bayan Madina, sai ya ga kaburbura guda biyu sababbi. Da ya zo kansu haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabai suka ga ya tsaya a kansu, ya dakata, ya dakata. Sai ya ce innahuma la yu'azzaban, ya ce waɗannan kaburburan nan da kuke gani suna shan azaba. Annabi ya faɗa wa sahabai. Kuma wa ma yu'azzabani fi kabirin, ya ce sun rena girman abin da ya jawo musu wannan azabar da suke sha, sun rena girman abun ne lokacin da suke rayuwansu na duniya. Ya ce laifin ɗaya daga cikinsu da ya gadar masa da wannan azaban, fakana yamshi bin namima, yana yawo yana annamimanci, ya haɗa wannan da wannan faɗa, ya haɗa wancan da wancan rashin jituwa, ya haɗa wannan da wancan, aikinsa kenan. Ko ya haɗa mai gida da yaron gidan shi a kore shi, ko ya haɗa mai gida da direban gidan shi ko mai masa aiki, ko ya haɗa wannan da abun nan ogansu na siyasa, cewa ne fa inda kake ganin shi zagon ƙasa yake maka, bai ƙaunanka, yana tare da ɗaya fatin, ai haka ne kar ya sake taka nan. To haka za ka samu don shi ya samu gindin zama, ko ya haɗa wani da wani. Manzo Allah ya ce wannan sana'ar annamimancin nan ita ta gadar ma ɗaya daga cikin kaburburan nan azaban da yake sha yanzu. Manzo Allah ya ce na biyun baya kange kanshi ya suturta kanshi in zai fitsari. Duk inda ya tsaya zai wangale al'auran shi kawai, shi zai taɓa ruwa, shi zai kama ruwa kawai. Motoci na wucewa a nan ga mutum ya tsuguna maka a nan, ya tattara riga har nan haƙarƙarinsa kawai, ya sake dukkan jikin shi a waje. Ko kuma a wata riwayar manzo Allah ya ce baya tsarkake kanshi daga fitsari. Wani sa idan mutum zai fitsari sai ka ga yana yi a wajen da fitsarin kuma yana ƙara watso masa. Ko kuma idan ya gama in ya ɗaga ya tashi sai ka ga wani fitsarin ya gangaro. Ko ya je ya sake rigan shi kawai a cikin fitsari inda ake fitsari, wai shi ya je kama ruwa. Ya yi ya wanke shi kuma rigan shi ya ɗibo na wasu. Ya shigo nan ya rungumi ƙur'ani a haka, ya yi sallah a haka. Zaka tar. Manzon Allah sallallahu a wani hadisi ya ce mafi yawan azaban kabari abin da ke sabbaba shi fitsari ne. Fitsari ne. Mutum ya riƙa hattara. In mutum ya kai shekara 50 zuwa sama, In mutum ya gama fitsari, kana tashi sai ka ji wani ya gangaro, kana gama tsarki sai ka ji wani ya gangaro. Idan mutum ya yi fitsari ya gama, ya ƙara miƙewa tukuna, sai ya sake tsugar, zai ga wani ya fito. To mutum ya riƙa tsaftace kanshi wajen fitsari. To Allah Ubangiji ya tsare mu. Manzon Allah me yayi sallallahu alaihi wasallam? Fa akhadha jaridatan, sai ya tsinka tsumagiya na bishiyan dabino ɗin nan, ya cire wannan ganyen ya bar tsumagiyar, sai ya tsaga tsumagiyar biyu, sai ya dasa ɗaya rabin daidai kan wannan, ya dasa wannan daidai kan wannan. Sai manzo Allah ce la'alla Allah an yukhaffifa anhuma ma lam yaybasa. Yace ina sa ran Allah ya ɗan sauƙaƙa musu azabar da suke sha matuƙan waɗannan bishiyoyin da na dasa ba su bushe ba. Bai ce fa a ɗauke musu azabar ba, a ɗan sauƙaƙa musu, annabi ya faɗa. Nan wa ya amfani wani? Rayayye ne ya amfani matacce. In kabari ya rubta, suwa suke zuwa su gera makabarta, su nome, su cire ciyawa? Duka mu muke amfanan su fa. Mu muke amfanan na kwance a kabari, ba wai su ne za su amfane mu ba. Shine malam wa min huna shara al-islamu ziyarat al-quburi lid-du'a li ahliha. Yace shi yasa Allah ya shar'anta mana ziyartar makabarta domin mu riƙa zuwa muna yi wa 'yan uwanmu da suke kwance a can addu'a domin sama musu sauƙi da gafara. Asallahu tabaraka ta'ala an yarzuqana man yatarahamu alaina idza sirna. Domin sa rai mu ma yanda muke zuwa mu musu addu'a mu nema musu gafara, to mu ma wataƙila mu sa rai in tamu ta zo Allah ya azurta mu da masu zuwa mu ma suna mana. Domin kamata dinu tudanu, yanda ka saba yi ma wani haka Allah zai turo wani ya riƙa maka kai ma. Idza sirna ila ma sara ilaihi man kana qablana. Domin mu ma muna sa buri Allah ya mana rahama ya hore mana waɗanda za su riƙa ziyartar mu a kushewar mu bayan mun mutu, suna nema mana gafaran Allah yanda muka nema ma magabatan mu ma. Wannan shine sirrin ziyartar makabarta kawai a shar'ance, a shar'ance, ba ka je wai kawai ka nemi albarka ka dawo ba. Kama warada anna sahibal qabri yash'uru bi zuwarihi wa yasma'u salamahum alaihi wa du'a'ahum lahu. Ya zo a hadisai cewa na kwanci a kabari suna jin lokacin da masu ziyartansu ke ziyartansu, suna jin sallaman da ake musu. Domin idan muka je makabarta, mai annabi ya koya mana salasan ziyarta mu ce assalamu alaikum ahalad diyari minal mu'minina wal muslimina, ko wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Shine gaisuwa na kabari. In mutu ya je makarci ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya kuma abuta waɗannan gidajen. Mu ma in Allah Ubangiji ya yadda muna nan tafi za mu riske ku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana afuwa kuma ya muku afuwa. To aka ce lokacin da ka shiga suna jin takun ƙafan mutum, suna jin wannan gaisuwar sallama da kake musu, kuma suna jin addu'ar da kake musu, suna ji. Walaisa li ziyaratil qaburi min hadafin thalith. Ziyartar makabarta bai da wata manufa ta bayan waɗannan manufofi guda biyu. Kwata-kwata manufofin shari'a wajen ziyartar makabarta manufofi guda nawa ne? Guda biyu ne, ba na ukunsu. Na farko mun faɗe shi a wancan satin, su tunatar da kai me? Lahiranka. Ana ziyartar makabarta ne don kai ma su tunatar da kai lahiranka. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Manzo Allah ce ku riƙa ziyartar makabarta, za su riƙa tunatar da ku lahiranku. Mun faɗe shi a wancan satin.
Shine manufa na farko. Sannan na biyu, ka je ka musu addu'a. Ka je ka musu addu'a. Ka yi wa mamatan nan addu'a, a roƙan musu Allah gafara da rangwame da luɗufi da sauƙi. Kai kuma in ka ga yadda suke kwance ɗin nan, ka tuna da lahirarka, ka rage buri, ka rage buri, ka daidaita al'amuranka, ka ɗauki duniyan nan da kake gasa a kanta banza ce, ba ta da amfani. Waɗannan su ne manufofi, sirrin da ke cikin ziyartar makabarta da shari'a ta umurce mu. Babu wani abu na uku, babu wani abu na uku. Kai ka wa'azantu, ka tuna lahira, sannan ka yi wa mamatan addu'a, ka dawo. Shine ka ziyarci makabarta. Wannan shine. Wa yu'akkidu dhalika anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana yazuru alqubur. Wannan ya tabbatar mana, ya tabbata manzon Allah a rayuwarsu yana ziyartar makabarta. Yakan ziyarci makabartan Baki'a, a nan makabartun Madina ya ziyarci sahabai, ya wuce Uhudu, ya je ya ziyarci waɗannan shuhada, shahidai da suke kwance a Uhudu, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai shekaran da ajalin shi ya kusa, ya fita ya je Baki'a, ya je Uhudu, ya musu sallah yanda ake sallan menene gawa, ya musu sallah mai kabbara huɗu, ya ziyarce su, ya roƙan musu gafarar Allah, su matattu da dukkan wani rayayyen musulmi. Sannan ya yo yuton kuma ya dawo Madina, ya je makabartun Baki'a ya ziyarce su, ya musu addu'a. Duk wannan abubuwa ne da manzo Allah ya fara yin su a ƙarshen rayuwarsa, dab da ajalinsa, yana ban kwana da su. Daga wannan sallan da je ya yi mutanen Uhudu, bai sake, Allah bai sake ba shi ikon fita can. Duka ya je yana musu ban kwana ne, duka ya je musu yana musu ban kwana. A rayuwarsa kuma time to time yakan fita ya je ya ziyarce su. Wa yad'u li ahliha, kuma yana yi wa mamatan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mamatan addu'a. Wa min zalika, ga hujjoji a bisa haka, akwai ma warada fi hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu. Akwai wani hadisin da Abu Hurairata, Allah Ubangiji ya yarda da shi, ƙala ya ce, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilal maqabir. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya fita ya je makabarta. Yana zuwa makabartan, faƙala sai ya ce, assalamu alaikum dara ƙaumin mu'minin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya gidajen mumunai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mu ma insha Allahu muna nan za mu riske ku. Mu ma insha Allah muna nan tafe. Addu'ar da manzon Allah yake nan. Kaga assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, addu'a ce. Allah ya amintar da kai daga dukkan sharri, ya amintar da kai daga dukkan abin da baka so, ya amintar da kai daga dukkan wata azaba. Assalamu alaikum kawai ya isa. Shi yasa ko haji ka je, in Allah baka ikon ziyartar Madina, ziyartar manzo Allah ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, assalamu alaika ya Umar Faruk. Wannan ka gama ma ziyara, ka gama ma ziyara. Kawai ka tsaya a nan ka fita. Ya Rasulallahi, kalli halin da nike, ya Rasulallah. Duk wani ƙarfe mai kyalli a wajen sai ya shafa shi, ya shafa a fuska. Da yanzu wannan a haramin Makka yake, wannan ɗan kullutun nan mai kyallin nan da kuke gani, to wani Alhaji in ya riƙe shi ba zai matsa ba. Wallahi zai shafa shi, ya riƙe, ya riƙa shafawa a jikin shi, ya riƙa shafa kawai don yana Madina ko yana Ka'aba. Gashi nan. Shi yasa Sayidina Umar wata rana yana khalifa, da ya zo ziyara Ka'aba, za ka ga mutane suna mutuwa akan tsumbatan bakin dutsen nan. Wani in ace masa In bai samu daman sa bakin shi da leɓɓan shi ya tsumbaci dutsen ba, in yana da 'yar sanda kwagiri ya taɓa, ya miƙa ya taɓa, sai ya tsumbaci sandan, saboda sandan ya samu contact da me? Da dutsen, wannan ma ya isa. Idan dutsen baka tsumbata ba, sannan baka da sanda, daga nesa sai ka nuna, sai ka nuna ka ce Allahu Akbar, kar ka tsumbaci hannunka saboda bai samu contact, bai samu taɓa dutsen ba. To amma wani allan baran fa, ko a mutu ko a yi rai, shi bai gamsu ya nuna daga nesa ba, bai gamsu ma ya sa wani wai sanda, ladan ya shafi sandan ko albarkan ya tafi a sandan. Shi fa za ka ga ya shiga sai ya sa bakin shi, in ya sa kuma ya manne ya ƙi matsawa mutane. Shi ya sa garin ture-ture wani a karya wuyan shi, wani a jiga ta shi ya faɗi ya mutu, yana ganin kamar wata mutuwan shahada ya yi saboda ya taɓa dutse. To Sayyidina Umar akwai ran da ya zo ziyartan Ka'aba, yana ɗawafi, sai ya ɗau takalma ya bigi baƙin dutsen, ya ce innama anta hajarun, ya kai baƙin dutse, kai ba komai ba ne, kai dutse ne baƙi. Da ba don Allah ba ne ya ce mu tsumbace ka, wallahi ba za mu ma taɓa ka ba, domin kai ɗin nan ba za ka iya cutarwa ba, za ka iya amfanarwa ba. Ina fata an gane. Wani idan ya je ya rungumi Ka'aba sai ya ga Ka'aban ne za ta fa bashi abin da yake roƙan nan, ba ma Allah ba, tunda ya rungume Ka'aba, wannan ginin gini ne na bulo da duwatsu. Yau in Allah ya ce a bar Ka'aban nan a koma wata bishiya, sai a koma can. Ka'aba daga nan ta tashi kenan. To haka za ka tarar mutane in sun je su yi ta wani wuce gona da iri, su yi ta wuce gona da iri. Wallahi mabul ɗin nan da muke gani, wannan granite ɗin nan, inda a can masallacin ne na Ka'aba ko za ka ga wani ya laɓe yana shafa shi, yana shafa shi, yana shafawa a fuska, yana shafawa a fuska. Subhanallah. Wa hadithu Aisha, akwai wani hadisin na Aisha, Allah Ubangiji yadda da ita. Qalat, tace faqattu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama min al-layl. Wata rana na tashi da daddare sai ban ga manzon Allah akan gado ba, a makwancinsa ban ga manzon Allah ba. Ranan yana ɗakin na Aisha ne. Ta ce can dare sai na nemi manzon Allah na rasa, baya kan shimfiɗarsa. Na duba cikin ɗakuna babu. Ha! Fa innahu fa idha bihi bil baqi. Ina leƙa sai na ga manzon Allah a makabartan Madina, Baqi'a. Sai na gan shi a makabartan Madina. Faƙala, sai ya ce da ya je makabartan, ya ce salamun alaikum dara ƙaumin mu'minin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya gidajen mumunai. Wa amtum lana faratun, ku ne magabatanmu, marigayenmu. Wa inna bikum lahiqun, muna nan tafi za mu riske ku. Allahumma la tahrimna ajrahum, ya Allah na roƙe ka kar ka haramta mana ladansu. Wala taftinna ba'dahum, kar ka fitine mu bayan ba su nan, kar ka fitine mu ya Allah. Domin mutuwan wani he kaga ta zamanto dalilin fitina. Wane ya rasu, Allah ya ɗauki ran shi, sai can he kaga mutuwar shi ta tada wata fitina. Ai wani ne suka haɗa baki aka masa magani aka binne mai kaza, mu ba za mu yadda ba, ai kaza kaza. Mutuwan shi ta sabbaba gaba cikin ‘yan uwa, ta sabbaba faɗace-faɗace tsakanin ‘yan uwa, ta sabbaba wani abu kawai da makamantansu. Kaga mutuwar shi ta zamanto musu fitina. To shine ake ce ya Allah kar ka fitine mu bayan mutuwan wani ɗin nan, kar mutuwan shi ta zamanto fitina a gare mu. Ina fata an gane ko? Waɗansu garin raba gado su kakkashe juna, su riƙa gaba da juna, ba sa magana da juna, saboda abin da wani ɗin nan ya mutu ya bari ne za a raba. Sai zamanto ma wani fitina. Wani ya ɓoye waɗansu kayayyakin gado da ya sani da dokument da takardu na filaye.
Kaga ai wutan jahannama ya tara wa kansa. Kaga mutuwan wani shi kan ta zamanto masa me? Fitina. Ta zamanto masa fitina. Haka za ka tarar. Ko kuma ka ga mutum in ya rasu gida ya tarwatse, da shi ake tsoro, shi ake abun nan. Kaga wani baya sallah, yanzu ba mai masa faɗa, ba mai matsa masa. Wani ya shiga shaye-shaye, ya riƙa jin shi yanzu is free, ba mai sa masa ido. To kaga mutuwan wani ya zamanto masa fitina. To manzo Allah yana wannan addu'ar. Wa qad hazzara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ummatahu min ittiba'il yahud. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi gargaɗi wa al'ummansa matuƙa, ya ja musu kunne, ya kwaɓe su daga barin bin tsarin Yahudawa a rayuwansu. Duk wani abu na ba Yahude, manzo Allah ya hana musulmi ya kwaikwaye shi, ya hana musulmi ya kwaikwaye shi. Da kuma mai wannan nasara da Kiristoci, duk wani abin da za su yi kar ka kwaikwaye su. Wa aka ce ka kwaikwaya? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ku abun koyi, riga da wando, 100%. Ba abin da za ka buƙata ka aro daga waje in dai har kai kana musulmi. Komai na manzon Allah ya ishe ka, komai. Saboda ka bai bukatan sai ka fita musuluncin ka aro ɗabi'un Yahudawa kafin ka zamanto wai civilized, wayayye. Ba wai sai ka fita wajen musuluncin ka yi jumping ka aro ɗabi'un Kiristoci wai kafin ka zamanto wayayyen musulmi. Duk wata wayewa ta musulunci ta haɗa wayewar duniya da ta gobe ƙiyama. Duk wani wanda ba musulmi ba, wayewan shi, dabaran shi ta duniya ne kawai, bai san ma lahira ba, bai san ma lahira ba. Musulmi ne kawai ya san yadda zai waye a duniya, ya zamanto wayayye a kabari, ya zamanto wayayye a gobe kiyama. Amma duk wani wanda ka sani in dai ba musulmi ba ne, koman ci gaban shi, wayewan shi dai bai wuce ba a duniya kawai. Amma nan nan da lahira bai da ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wahum anil akhirati hum gafilun. Allah ce sun san komai na duniya, amma a lahira kawai abin nan. Sannan yadda Allah ya halicci mutum, ya halicci gangan jiki separate, sai ya zo ya halicci rai daban, sai ya sanya ran a cikin mai gangan jiki, sai gangan jikin ya fara motsi. Shi yasa a hadisin Annabi sassale ce ana tattara halittan ɗan adam gaba ɗaya a cikin mahaifiyar mutum ne, yana mani kwana 40, ya koma gudan jini kwana 40, ya koma gudan tsoka kwana 40, ya koma abun nan ƙwarangal na ƙashi. Allah ya suturta ƙashin da nama gaba ɗaya, sai an gama halittar mutum gaba ɗaya. Kaga gangan jiki ta me ta samu. Summa yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruha, sai a tura mala'ika ya je ya hura masa rai, ya hura masa rai. In an hura masa rai, sai kaga yaro ya fito duniya kawai, sai ka ji yana motsi ma a ciki. Uwa tana gane yaron nan an hura masa rai domin motsin da yake yi, motsin da yake yi. To idan mutum ya sauko duniya, abu biyu ne a jikin shi, ruhi da gangan jiki. Shi gangan jiki shi ne ka yi wanka, ka wanke shi, ka yanka farce, ka yi aski, ka shafa mai mai, ka yi kum, ka yi brush, ka yi menene. Shi ne ka ba wa jiki tarbiyya haƙƙinsa kenan. Sannan kuma ibada, istighfari, azumi, salloli, hailala, nafilfilu, wannan kuma na ruhi, na ruhi ka ba wa ruhinka abin nan ɗin shi. To Ran da mutum ya mutu sai su rabu, ruhi ya yi sama, ran mutum ya yi sama, gangan jiki kuma sai ya koma ina? Ƙasa. Shi in ya koma ƙasa ruɓewa yake ya ragwargwaje, ba za ka so maganin shi ba. Shi kuma ruhi, manzo Allah ce sai ya koma aljanna. Ran mutum in mumini ne, aljanna zai je ya koma. To yanzu bature shi ya san yanda zai yi wanka, ya gyara jikin shi, ya sa mai, ya fesa turare, ya sa takalma, a yi polishing ɗinsu, ya sa wani coat, ya sa maka wani necktie, ya sa ɗan hankicif a aljihu, ya ɗan ɗago shi haka, ana ganin hankicif ɗin, ya wani ɗan lankwasa shi haka, ya yi kum yana tafiya, kaga yana sheƙi, yana ƙyalli. Duk da wannan adon tarbiyyan jiki ne, amma sai kaga yana riƙe da hannun yarinya tsirara a layi, iyayen shi na kallon shi. Kaga tarbiyya ne na jiki, babu na ruhi. Wannan adon nashi da sheƙin shi ba zai hana shi ya je ya sha whisky ba. Kaga babu tarbiyya ruhiya, babu tarbiyya ruhiya. Ka duba, ya sha giya ya riƙa faɗuwa a kwata sai an ɗago shi, ado ya ƙare, ado ya ƙare. To shi yasa idan mutum ya zauna a rayuwar shi ya ce gangan jikin shi zai yi wa hidima, to manzo Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah baya kallon structure ɗinka, baya kallon gangan jikinka. Walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah yana kallon abin da ke zuciyanku na imani. Shi ke ba mutum nasara. Amma gangan jiki ruɓewa zai, ruɓewa zai. Mutum ya mutu da safe ya kai azahar baka zo ka ɗauke shi ba, a gida sai in ka shiga sai ka ji ya fara canjawa, ya fara wari. Ba gangan jiki ba ne mutum, ruhi, alaƙarka da Allah, istighfari, tasbihi, salloli, gyara alaƙarka da Allah da mutane shine asalin ibada. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To Nana Aisha, Allah Ubangiji yadda da ita. Manzo Allah ya mana gargaɗi mu daina bin tafarkin Yahudawa da Kiristoci wa af'alihim, da irin ayyukansu. Af'alihim, da irin ayyukansu. Kaga musulmi ya bar farce na yatsunsa guda biyun nan sun yi tsawo, waɗannan sun yi tsawo, ya gan shi a gun wani Bayahude ko Kirista. Kaga musulmi yana ci da hagu, shi ma wai ya yi karatu a London ne da Amerika da Faransa, ya daɗe a can, har ya manta ma da wani hannu ake cin abinci a musulunce, har ya manta. Wai shekara 7 ya yi a can, har shekara 7 ɗin ya mantar da shi da wani hannu ne ake cin abinci a musulunci, da wani hannu ake shan abun sha. Ɗan shekara 7 kawai kaga wani wai sorry da Allah, ka san mu a can muke. Shekara 7, shekaranka 40 a Najeriya kafin ka je can, da wanda ya 47 da kai a can, da wanne zai rinjayi wani? Da amma wai 7 da ya a can ya rinjayi 40 ɗin, ya rinjayi 40 ɗin. In ka ja mai aya ya ce, ah, you know, you see, I wai zai yi tafsiri. Ya kamata, you see, a duba ayan nan, a duba ta. Shekara 7 wai har ya mantar da shi Islamiyya, na karanta hadisi, yana karanta Ƙur'ani, wai har ya mantar da shi saboda tsaban ɗaukar rayuwar bature wani abu ne. Subhanallah. Ta manzon Allah dai ya ce mu yi hattara da koyi da su. Allati ibtada'uha min indi anfusihim, musamman abubuwa da suka ƙirƙiro wa kansu suke yi. Yanzu ka duba aurarakinmu, mu al'umman musulmi, ka duba aurarakinmu in an tashi. Ka duba iyayen mata nan za a yi karatu a kai har diploma, amma in ta tashi aurar da ‘yarta, ita ma tana cikin Mother's Day da wai da za a yi da kawai su ma su yi anko, su yi layi su fita fa. Ana zaune a reception haka, yanda ka san irin matan nan masu nuna ɗinki Ko kyau ɗin nan su zo su tafi su yi haka, su yi wani juyi haka, su yi roll, sai su dawo su yi nan, kaga ana tafawa, nan ana kallo, can ana kallo. Nan group ɗin amarya da ƙawayenta ne sun yi wani anko, sun tura kallabi haka, sai su wuce. Sai can a ce to kuma iyayen amare ne yanzu za su wuce. Su ma anko ɗinsu daban, su ma anko ɗinsu daban. Kar ka zata za a je da dogon hijabi, babu shi. Ku duba yadda aka ƙirƙira wannan tufa doguwan nan da matan nan suke sa amare suna jan shi a ƙasa, ba na Yahuda da Nasara ba ne? Ina aka samo shi? Wallahi wannan gown ɗin da ake saya, inda za a ba ma wani ya je ya buɗe wurin sana'a ya ishe shi. In ka ji miliyon nawa ne wannan riga, in ka ji miliyoyi nawa ne. Yawa, akwai wani bawan Allah a nan da ya aurar da ‘yarshi, ta ce duk waɗannan abubuwan ba ta so. Ta ƙirga su reception, su nan, su nan, su ƙawaye Mother's Day, su India's Day. Ka duba ya har India akwai Arab Day, su ma za su shiga saboda tsaban kauɗi, su ma za a sa irin kayan India ne fa, da wata sarƙa a nan a maƙala ta ta zo kan hanci. Mutum yana baƙi ƙirin ɗan duƙununu. Kai shi ma Indian Day ne. A zo Arab Day duka. Wallahi uban yarinyar na ya ce Allah miki albarka. Malam, na sai da na samu raran miliyan 8. Miliyan 8 da ta ce ba ta son waɗannan abubuwan, ana ta tikin ana cire su. Ta ce wallahi raran miliyan 8 na samu. Raran miliyan 8. Sai na ce na za a kai Almanar. Ina jin bai ji ba sosai a loka, ban dai samu amsa ba. Ni ma ban ɗaga murya ba. To ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya yi mana albarka. To duk wanda ya sake sunnan manzon Allah, ya riƙe wani tafarkin Yahudu da Nasara, wai shi wayayye ne, wallahi sai ya garu a duniyan nan, sai ya wahala, sai ya rayu a cikin basussuka, sai ya rayu a cikin takaici, sai ya ga haihuwan mace ma fitina ne, haihuwan ya mace sai ya ga ma fitina ne, saboda abin da za a kallafa mai sai ya yi kawai. Abin da za a kallafa mai sai ya yi kawai. Haka za ka tara. An taɓa gayyata na wani lecture kun yi ta, akwai wani can Murtala Muhammad Square wajen akwai Sardauna Gamji ne ko menene wani yawa, daidai da hanyar nan da za ka yi haka. Za a yi wa amare za a yi wa'azi haƙƙin amare. Da na ga iyayen da na da aka shigo, sai na ce a'a, za a canja topic, za a canja, za a kan hijabi kawai, za a kan hijabi, babu wani haƙƙin mace da akan namiji. Ba wanda bai san wannan cewa shi zai sayo timatir ba, ba wanda bai san cewa shi zai yi cefane ba. Na ce a kan hijabi za a yi da sharuɗansa da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya zayyana shi, domin dress code na mace daga Allah da manzansa ne, su suka fassala shi. Babu wani tela da ya fidda yanda ake ɗinka ko ake fasalta tufan mace, daga rabbu samawati ne zuwa annabi, su suka fasalta tufan mace. Na ce kan shi za a yi da sharuɗan hijabi da yanda ya dace. Ha malam, wannan an san shi. Nace ba a san shi ba, da na gani a ƙasa. Ka za ka tara. To bari mu samu wajen tsayawa. Faqad ikhtara'ul adriha, asalin kaburbura wanda suke ƙirƙiro su Yahudawa ne da Kiristoci. Zuwa wajen kaburbura da ziyartar kaburbura Yahudawa ne da Kiristoci. Wahtammu bisuwari wat tamathil, za ka ga in mutum ya mutu sai a yi mutum mutuminsa ko a bashi wai tarihi. Duk gumaka su ne. Na taɓa zuwa Ghana. Idan ka wuce a Fulawo za ka shiga Ghana, akwai waɗansu duk wani kabari da ka samu, ni muna yawo a wajen, duk wani kabari ka idan aka yi kabarin haka ƙato gashi nan daidai kan, sai a yi gunkin mutumin haka kuma wanda ya mutum yana zaune haka yana kallon kabarin. Ga kabarin haka, Shi kuma sai a yi gunkin shi yana zaune haka yana kallon kabarin haka. Saboda in ka zo wuce kana ganin shi ka san shi ne, an baka picture wanda yake kwance a kabarin. An baka picture. Nan kuma a Gatu, ƙasar Agatu nan inda na NYSC, in mai gida ya rasu, shi kuma za a ka ƙaton enlargement na hoton shi sai a manna a ƙofar gida ta waje kawai, daidai wajen shiga gida kawai. Da ka ga hoto ƙaton enlargement ka san mai gidan ya rasu gashi nan. To gara su ba a kabarin suka saba. To wannan yana zaune kai yana kallon kabarin haka, an yi gunkin shi. Wa ada'u laha shumu, manzo Allah ce wanda suka fara kirkiran kaburbura da ziyartansu a kunna musu wuta kullum ba ta ɗaukewa, Yahudu da Nasara ne. Wa khassasu laha sanada, kuma sai a menene, sai a samo masu aikin a kaburburan, su ne share su, su ne goge su, kunna wuta, su ne menene tsaftace su, kullum suna zaune masu hidima wa makabartan. Wa qad khafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ummatihi an dhalik. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsananin tsoro ga al'ummansa kada su kwaikwaye su. Manzon Allah ce abun ya tsoratar da shi, yana ta fatan kar al'ummansa su kwaikwayi Yahudu da Nasara yadda suke mu'amalantan kaburburansu da matattunsu. Hatta innahu fi maradil maut, kai har ta kai a cikin ciwon ajalin manzon Allah, ballaga ashabahu furada, ya kira sahabansa ɗaya bayan ɗaya. Ina wane yana nan ku ce ya shigo, ina wane ku ce ya shigo, ina wane ku ce ya shigo. Wa jama'at, manzo Allah kuma ya kira mutane sahabansa group group, ina mutanen anguwa kaza ku kira mun su, ina mutanen anguwa kaza ku kira. Bayan ya kira su individually, ya kira su kuma collectively, daban-daban, group group. Wani saƙo ya ba su? Yana kwance a ciwon ajali, sai ya ce musu, bi khawfi min ittikhazi qabrihi idan. Manzo Allah ya ce kada wani ya kuskura ya riƙi kabarina, kada wani ya kuskura ya mai da kabarina idan. Me idan? Wurin da za a riƙa ziyarta kullum ana nan. Idan yanda misali in shekara ya zaga za a ce shekaran ziyartan kabari. Yanzu misali akwai shekarun da malaman sufiya, shehunansu da waliyan sufaye, ai ana ziyartan su shekara shekara. Shi'a su ma ranan Karbala duk shekara in ta zaga suna ziyartan kaburburan a imma ɗinsu. To annabi ya ce wa sahabai, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya kira su gaba ɗinsu, ce kada a kuskura a mai da kabari na idi, bi ma'ana a yi a zaɓi wata rana duk shekara shekara a ce ranan ziyartan kabarin manzon Allah ya zagayo. Annabi ya ce kada wani ya kuskura ya mun wannan. Ina fata gane. Aw wathanan, ko ya riƙi kabari na wajen zuwa neman biyan buƙata, shine wathan. Ya Rasulallahi ka mun kaza, ya Rasulallahi ka kalli halin da nike ciki, ya Rasulallahi haihuwa nike so, ya Rasulallahi na jari nike so, ya Rasulallahi makiya sun sa ni a gaba, ka taimaka mun, ya Rasulallahi ka tunkuɗe mun su, shine wathan. Wa an yattakhizu alaihi masjidan. Na uku, manzo Allah ce kada mutum ya kuskura ya mai da kabari na wajen sallah. Ka je ziyartar kabarin manzo Allah ka ce bari kai nafila biyu a wajen, ya ce kada wani ya kuskura a mun wannan. Wata taba'atil ahadith, kai hadisai da yawa manzon Allah ya riƙa faɗa ana ruwaitowa da yake kwaɓan musulmi. Shi yasa yanzu kabari, in mahaifinka kabarin shi na Zaria ko Kano, an haramta maka ka yi tafiya ta musamman ka sa iyalai a mota da yara ka ce ku zo mu je mu ziyarci kabarin baba a Zaria.
Asalin niyan da manufan barin Kaduna da tafiyan nan don aje kabari, wannan haramun ne. Saboda menene? Inda kabarin yake daban da garin da kake daban, ba a so. Amma za ka iya haɗa iyalai da yara mu ce mu je mu ziyarci kabarin Baba a Rigasa, saboda inda kake duka din, inda makabartan suke da inda kake din duka gari ɗaya ya haɗa ku, gari ɗaya ya haɗa ku. Amma matukan aka samu tazara, inda kake daban da inda makabartan take daban, ba za ka yi tafiya da niyan za ka je ziyartar kabari ba. Sai dai wani abu daban ya kai ka Zaria ko biki ko neman admission a ABU, ka je daga baya ka ce to tunda ma ina Zaria bari in leƙa in kai wa Baba ziyara. Ka ga ba wai ziyaran ba ne ta tada kai daga Kaduna, biki ne ya tada kai, karɓan admission ne ya tada kai. To shi yasa kabarin manzon Allah a Madina ma ba a son mutum yana Makka ya ce to na gama Makka zan je in ziyarci kabarin manzon Allah, ba a so. Ka ce zan ziyarci masallacin manzon Allah don ka samu ladan jam'i na 1000 da ba a samu a wani gu banda Makka. To in ka je masallacin kana sallah sai ka ziyarci manzon Allah nan take. Amma wai ka ɗaura ɗamara ta musamman tafiya don ziyartar kabarin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la, in dai haka ne na huta ce ka fasallu alayya, kumun salati duk inda kuke, fa inna salatakum tabluguni, salatin da kuke mun yana riskata, ba sai ka ɓata kuɗi ka je ba, ba sai ka ɓata kuɗi ka je ba. Wannan shine, ina fata an gane ko. Wartibatiha bi tawqiti maradi mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yu'akkidu khuturat al-amr. Tunda kaga a ciwon ajali manzon Allah ya kira sahabai ya musu gargaɗi, yana kwance a gadon mutuwa yayi ta gargaɗi, yayi ta gargaɗi kullum akan kabarin shi kar a mai haka. To yana nuna lallai hatsarin zuwa kabari neman alfarma, yana nuna hatsarin. Ina fata an gane ko. To fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusi ummatahu wasiyatal mufariq al haris ala iblagi qaumi bi am. Kaga ai in mutum zai mutu har kaga ya tara ƴaƴansa, to ka tabbata magana mafi muhimmanci ne zai gaya musu, ko ba haka ba? Mutum ai ba zai kira iyalan shi da ƴaƴan shi yana gadon mutuwa ya gaya musu abu yashashiyar magana. Zai faɗa musu magana mafi muhimmanci ne, magana mafi muhimmanci. Ina fata an gane. Yanzu mutum in yana kan gadon mutuwa ya kira ‘ya'yan shi, don Allah zai riƙa ce masa to ku kula da wayoyinku da kyau, ku riƙa kulawa da su yanzu don ana satan waya, sannan kuma kai motan kan nan ka riƙa sauƙi wajen tafiya, filayenku nan ku tattala su. Mutum don Allah zai kawo wannan? Zai kawo magana mafi daraja da za ta amfane su a rayuwarsu ta gobe kiyama. Ita ce mutum in an ce zai wasiya. To tunda ka ga manzon Allah a gadon mutuwa yake ce banda a mu'amalanci kabarin shi da irin wannan mu'amalan da ake wa shehunai, ka san abun babba ne. Kaga manzon Allah ya yi wasiya mai rabuwa da duniya ga kwaɗayin ya isar wa al'ummansa abin da ya fi muhimmanci da abin da ya fi hatsari ga al'umma. Wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya yi gaskiya. Wa bi ragami tahzirihi, duk da faɗakarwar manzo Allah da faɗakarwa da yake da tsawatarwa da yake yi, faqad ghafila annasu an hadha. Kun ga duk da haka mutane sun yi kunnen uwan shegu da wasiyyan manzon Allah nan da yi yana kan gado. Yau kullun ziyartar kaburburan shehunai ake yi, ana zuwa ana neman albarka, ana zuwan lada. Kun ga mutane da yawa suna yi yau. A tafi wani gari a ci an ziyarci kabarin shehi, a ziyarci, a tafi wani gari har a yanka tiket a ce an ziyarci. Kaga mutane kamar aikin haji, wai sun je Karbala. Kaga mutane kamar abin nan sun tafi ƙasashen Senegal, sun tafi ƙasashen ina ne ina ne inda manya-manyan shehunai suke wai waliyai. An je neman alfarma da addu'a da neman albarka da haihuwa. Subhanallah. Kaga ai an kauce. Wa fatahu alal ummati abwaba shirki bi suratin muta'addida. Malamai suka buɗe wa al'umma kawai ƙofofin shirka da Allah.
Masu yawa. Hatta asbaha bala'una al-yawma fi jumlati hadhihi al-mazahir. Hatta yau abun gashi na ya zamanto mana bala'i, bala'i wanda la yarda Allahu anha, wanda Allah, abin da Allah bai so, yana kyama, ya ce wa annabi a gaya mana kar mu yi, yau shi ake yi wa Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wala yataharraku alimun. Zaka ga wani sa'i malamai sai su zo su zauna kawai suna goyon bayan abin da ake din, suna kallo. Saboda in an yi ziyaran sai a zuba kuɗi, in an yi ziyaran kabarin shehi sai a zuba kuɗi. Ka duba abun mamaki, mutum ya je fa ya roƙe su arziki, amma in ya gama kuma sai ya zuba musu, ya zuba kuɗi a wajen, ya zuba kuɗi a wajen. Sai kaga wani shehi kawai an ajiye masa kujera, Allah ya albarka. In an zuba, Allah biya buƙata. In an zuba kaza kaza kaza. Shi kawai. To, kuɗin da aka zuba a kan kabarin, tone kabarin za a yi a zira su ko kuma za a ɗauke ne? In za a, wa zai ɗauka? Me za a yi da shi? Wani ATM ne wajen. Shi yasa ba a son a rabu da wannan wajen. Kullum kaburbura abin da ake samu na kuɗaɗe a wajen ya fi crude oil. Gaya maka, da sunan addini, da sunan albarkacin shehi. Wala muta'allimun li tasihil amr. Za ka ga malamai wajen duk matattu ne, sun yadda da abin da ake yi. In ka tashi kana magana a cewa ne yana kawo fitina da rabuwan kan al'umma, wai ka yi shiru kawai. Tunda ba ka yi, ka yi shiru. To man ra'a minkum munkaran fa, shi ayya da shi. Wa irja'ihi ila al-aqidati sahiha. Zaka ga mutane ba sa ƙoƙari waɗansu su mai da mutane zuwa ga aƙida ingantacciya, kama umirna biha, kama yadda manzo Allah ya umurce mu. Wa hatta nuwaddiha khuturatil amr, domin mu ƙara bayyana hatsarin wannan al'amarin, fa inna nasridu ahaditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tahdhirihi li ummatihi. Za mu ka hadisai baya ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yadda, wanda suka hana waɗansu mu'amalantan kaburbura da ake yi. Gobe da izinin Allah za mu fara kawo su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya tsare mu, ya tsare mana aƙidanmu, ya kare mu, ya kare mana gaba ɗaya. Zaman da muka yi a wannan ɗan tsakanin, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu lada, Allah ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabansa masu albarka da suke ruwaito mana waɗannan hadisan. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da ƙaruwan arziki. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.